Bayan da hankali ya gama karkata ga cewa Profesa Isa Aliyu Pantami shine wanda jam'iyyar APC za ta ayyana a matsayin ɗan takara, sai gashi kwatsam yayin zaman sulhu jam'iyyar APC ta jihar Gombe ta sanar da Jamilu Isiyaku Gwamna a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda ya haifar da tambayoyi, a wani ɓangaren ya haifar da damuwa. Me yasa aka yi wa Pantami haka? Wasu na ganin cewa saboda kasancewarsa malamin addini ne, ba su taɓa bari wanda yake malamin addini ya kama gwamnati ba. Wannan kuma daga matakin jihar ba, a matakin ƙasa gaba ɗaya ana ƙyanƙyamin malaman addini su shiga siyasa, saboda su ne tushen rushewar azzalumai da wawaye a matsayin 'yan takara ko shugabannin al'umma. Duba da kasancewar taɓarɓarewar ƙasa ta samo asali ne daga wasu baragurbin 'yan siyasa wawaye, ɓarayin kuɗaɗen gwamnati, waɗanda ba su da kima ta fuskar addini, idan an zo fuskar mu'amala ba su da nauyi. Mutane ne da babu abin da suka goge sama da su tara su kwashe, ma'ana su tattare arzikin ƙasa su yi waje da shi, amma yi wa talakawa aiki baya gaban su, tsaron ƙasa baya gaban su. Ta za a su wanda zai zo ya dage sai an yi gaskiya, sai an yi amana, sai an gina tattalin arziki bisa turba ta gaskiya, sai an gina tsaro, an kawar da zalunci da ha'inci. Ba su taɓa ƙauna wani malamin addini daga Izala ne ko ɗariƙa ne ko Shi'a ya jagoranci addini ba. Za su iya haɗa kai ma da Turawan Yamma su ce za a yi revolution irin na ƙasar Iran ta yadda za a yi juyin juya halin da zai kawo addini. Wannan duk abu ne mai sauƙi, yayin da a gefe ɗaya Kiristoci su ma ke fusgar abin, suke nuna ƙiyayya da malamin addini ya kasance ainihin gwamna balle shugaban ƙasa. Sai dai daga ɓangaren su muga Osinbajo ya zama mataimakin shugaban ƙasa, kuma sun soma ya zama shugaban ƙasa na kacokam. Wannan ya nuna cewa Kiristoci kansu a haɗe yake wajen fata na gari tare da jajircewa wajen ganin fasto ya jagorance su, yayin da ɓangaren Musulmai ba su da wani maki abokin adawa sama da a ce wani wanda ya raba addini ya zama shugaba. Shekarau da ya zama gwamnan jihar Kano ya tsaya a makwallatan su, sun yi baƙin ciki da kasancewarsa malamin addini, ta aka har ya zama gwamna. Hatta naɗa Profesa Isa Aliyu Pantami a matsayin ministan sadarwa bai musu daɗi ba, wace irin suka ce bai gani ba. A ƙarshe dai, bayan duk sanan da aka yi na a ayyana shi, ga abin da ya faru: Gwamna Inuwa ya naɗa ainihin wato ɗan Isiyaku Gwamna a matsayin shine wanda zai zama ɗan takarar jam'iyyar APC na jihar Gombe. Sai dai Profesa Pantami ya yi watsi da wannan naɗi, inda yake ganin cewa an yi abin ma ba da sa hannunsa ba, bai ma san an yi baina Abuja aka yi abin. Hakan ce ta sa rahotanni ke cewa tuni Profesa Sheikh Isa Ali Pantami ya garzaya kotu. To sai dai daga ɓangaren Gwamna Inuwa ya fito ya faɗi dalilin da sa hakan, yana mai wanke kansa cewa bai ba sa son zuciya ba. Ita siyasa da shugabanci abu ne da nauyi ne babba, kowa na iya jin zai iya ɗauka, amma ba kowa ba ne zai iya ɗauka, sai wanda ya cancanta. Da haka yana ganin ya yi zaɓi ne daidai da maslaha. Bar mu saurari hirar da aka yi da shi.
Dangantakarmu da mutanen da suke waje da kuma makomarmu a matsayin al'umma a ƙasa da kuma al'umman ƙasar gabaki ɗaya. Waɗannan abubuwa ne da suke da nauyi, amma bisa garaje ɗan siyasa yakan ɗauka ya ce zai iya ɗauka ko zai iya sauƙewa ko kuma zai iya aiwatawa. To alhamdulillah, na tabbata tuntuɓe-tuntuɓen da aka yi a matakai daban-daban ba za su zama a banza ba, tunda ana yi ne ai da mutane kuma da mutane ake yi. A yayin da kuma muka ɗau wannan matsaya, to mu sani cewa a matsaya tamu ce, ba ta Inuwa ba, ba ta waɗannan da suke nan ɓangare ba, ba ta kuku kaɗai ba, ba ta wanda ya zama ɗan takara ba, matsayar jam'iyyar APC. Mun ɗau mataki na fitar da ainihin list waɗanda mu a matakinmu na gwamnati da jam'iyya da kuma dattawa muke da matsaya akan su za mu tura a takara. Amma fa dukkanmu nan, kujerar da tafi girma a yanzu kujerar gwamna ne, in dai ba za a tafi kujerar da take can sama ta koli ba, ma'ana jagora a nan. Amma irin wannan zaman fa shi ya kawo gwamna, irin wannan zaman shi ya kawo waɗanda suke kai yanzu, irin wannan zaman shi ne zai kawo waɗansu, kuma shi ne zai daɗa kawo waɗansu nan gaba a kowane mataki, bisa maslaha, bisa fahimta, bisa yarda da kuma bisa amana. Saboda haka ba ƙaramin abu ba ne. Kuma tuntuɓe-tuntuɓen da aka yi ya haifar da canje-canje, ko kuma watakila mutum ba zai samu abin da ya tsammanta a ransa ba. Amma abin da na sani shine ni dai ban yi abu bisa son zuciyata ba, kuma na tabbata Dukkan kunnan kuna la'akari da cewa akwai makoma a yayin da dukkan muka ɗauki wannan mataki. A sabili da haka ina ba da haƙuri ga wanda ya nema bai samu ba, ina ba da haƙuri ya ƙara himma, domin yau a siyasa in aka baka haƙuri, to gobe kai ma za ka ba wani, domin kai ma kuma turn ɗinka ya shigo. Ga wanda kuma ya samu, to ya sani cewa muna da buƙatar juna. Ba za mu kai ga biyan buƙata ba sai mun yi aikin da muka kawo gwamnati a tarayya, gwamnati a jiha, gwamnatoci a ƙananan hukumomi, da kuma dukkan wani mataki na gudanarwa a gwamnatance kafin mu samu abin da muke buƙata. In aka samu akasin haka, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. Allah sauwaƙe. Don haka muna roƙon mu tafi da wannan zumunci na kara na 'yan uwantaka, yadda zai sa wannan abu da yake mai tsanani, mai tsauri, amma zai iya zuwa mana da sauƙi, domin muna da tallafi, muna da aminci, muna da kara, muna da kuma waɗanda muka san cewa suna ƙaunar mu. Kuma tarin nasarar mu nan da na 'yan uwanmu da na aminanmu da sauran magoya bayanmu shine kuma nasarar mu ɗin a matsayin jam'iyya ko ma a matsayin gwamnati ɗin in ta samu. A don haka ina roƙon inda muka gama wannan, to ya kasance kamar mun ɗauka an ɗiga ɗan ba ne ko an fara ABCD ne, mun fara da A kafin a kai ga Z. In an samu biyan buƙata ma, to kuma ana da buƙatar mutane don a gudanar da gwamnati, abu ya tafi daidai. Kuma kamar yadda ake faɗa, tabarmar gwamnati tana da faɗi da yawa. In wannan ya samu wannan, wannan ya samu wancan, wancan ya samu wancan, to ba gazawa ba ne, shi ne ma yake da kyau, saboda ala kulli halin a ce muna da komai daga sama har ƙasa. Saboda haka muna da buƙatar juna. Kar a ɗauka za a je a yi wani biki domin wani ya samu nasara. Wannan nasara ne mataki na farko, ko somin bai kai ma a matakin na farko ma, rabin zan ce rabin mataki na farko, don bisa ga halamu akwai waɗanda za su yi tunjiyar da sai mun kai ga kai ruwa rana, mun kai akwati, ko kuma mun kai ga matakin yartiken zaɓe. Amma dai a yadda nake gani, a yayin da muke da nan ɗakin muna tare da ɗan takara a ko'ina ne, to insha Allah zai nasara cikin ikon Allah. Shi yasa nake wannan roƙo, saboda mu tafi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. To kamar yadda shi ya faɗa jiya, mun rabu nan akan zan saurari list da za a turo saboda umarnin shugabanni na ƙasa tattare da takarkari. Na samu, na duba, na kuma ɗauki matakan da nake ga ya dace da mu, saboda al'amari ne da zai domin komin yaya sai ƙwaryar sama da ta ƙasa ta haɗu. Umarni kawai daga sama ba tare da la'akari da ku na ƙasa ba, abin da za a yi, ina ga kamar bai yi ba. Shi yasa ɗazu kuka ga ina kiran wani, ina ɗan faɗin bayani na ya ɗauki wannan lokaci fiye da yadda ba da na ɗauka daga biyun ta zo da rabi zan iya abun nan. Na ga akwai buƙatar na mutane su fahimci abu bisa idon basira, sannan kuma su ɗauke shi da muhimmancin da ya kamata su ɗauka, sannan kuma su san da cewa ba wai an watsu da su ba ne, ana la'akari da su kuma da su za a tafi. Saboda ina roƙo a yayin da na ayyana ma a sani cewa kuma akwai mataki na gaba ko matakai na gaba, ɗaya, biyu, uku, kafin a kai ma a kai ga zaɓe. Wannan shine kuma siratsi, don zaɓe shine zai fito da tabbatar nasara a zaɓe. Saboda haka muna ba da haƙuri, muna da ba da kuma lafuza na ladabin nema, sannan kuma muna roƙo a yayin da muka kammala, don Allah kar a bar magoya baya ko watakila a yi mana shigege da waɗansu mutane da lafuza ko kuma da matakai da zai sa wasu su hasala a bisa al'amari. Wannan roƙo na kenan. Muna fata kuma Allah taimake mu akan haka. Shugabannin jam'iyya Ku kuka fi kowa nauyi a wannan zango, saboda me? A da da ake kawai gudanar da zaɓe daga cikinku, nan ma ana samun surkulle duk da mutane kaɗan. To yanzu da za a koma ga al'umma, ku sani a cikin al'umma ma ko waɗanda ma ba su ma da jam'iyya gaba ɗaya, amma muna da buƙatar su. Akwai waɗanda 'yan wasu jam'iyya ne za su shigo cikinmu domin su ɓata mu. Akwai waɗanda su kuma ma ko oho, a zanna dimun da'imun da cikin fitina kawai suke so, saboda haka za a yi fitinar. Allah sawaƙe. To saboda haka ta faɗan Bahaushe, sai bango ya tsage kadangare yakan shiga. A yayin da bango yake a haɗa kif, muna zanne a ɗakin nan mu ya mu, to in dai ba mu muka buɗe ba, to insha Allah wani ba zai shiga cikin mu ya ɓata mu ba, ko ya samu galaba akan abun da muka yi itifaki akai muka daidaita ba. Saboda haka ina roƙo a yi la'akari da waɗannan abubuwa da wannan lafuza, da kuma a san da cewa abu ne da yau ake yin su dimun da'imun, ma'ana ko yau ta ƙare, to gobe fa tana da sauran zuwa. In kuka tuno yaushe ma aka shigo 2019, muna ga kaman wasa, aka kai ga 2023 muka wuce, yanzu ana maganar 2027, muna 2026. A shekara 8, zan ce mun ci 7, don muna watan Mai yanzu, in aka kai 29 mun cika 7 cikakku, abin ya ƙare kenan. To haka kuma dama rayuwa take, kuma duk abin da Allah ya masa wa'adi, to tabbas a jira lokaci, wa'adi zai zo, ko ana so ko ba a so. Kuma mu ne za mu yi shimfiɗi da za mu zanna domin mu samu daidaito ko zaman lafiya a tsakaninmu. Ko me aka samu, in ba a samu zaman lafiya ba, ba a kyautata zaman lafiya ba, to ba zai amfane mu ba. Allah sauke. Don haka ina ba da haƙuri, kuma ina ba da wannan shawara, sannan kuma ina ƙarawa da nasihar nan da nake ga ta wajaba a matsayina na shugaba na yi a wannan lokaci. Don haka yanzu zan ƙirgo ɗaya bayan ɗaya waɗanda itifaƙin abin da muka yi, kuma abin da zai biyo baya mu yi fatan Allah sa ya kasance alheri. Allah kuma ya tuntuɓa da kuma matsaya. Zan fara lissafawa da 'yan majalisu na tarayya ne, saboda idan wannan muka ƙetara sai mu ƙas har mu kai ga wanda nake ga shine kankan, wataƙila shi aka fi damuwa a kai. To da farko mun yi itifaki Honorable Usman Bello Kumo shine Akko Federal Constituency. Duk da gwamna ne ba, amma mun yi itifaki akan wannan, ko muna fata zai yadda. Yawa. Na biyu, Yamaltu Deba Federal Constituency, mun yi itifaki akan shi wanda yake kai, Honorable Ino Garba, kuma Doku na faɗa, mun yi itifaki akan Honorable Jamilu Shabewa, wanda kuma ɗan takararmu ne, ya daɗe yana fama. Muna fata Allah sa wannan, Allah ansa wannan fata namu yayi. Gombe Kwami Funakaye, Honorable Saddam Bello, Deputy Speaker na House of Assembly. Balanga Billiri Federal Constituency, Ali Isa Jesse. To sai Kaltungo Shongom, kallabi tsakanin rauna, ga ta nan, mun yi itifaki Hajiya Fatima Binta Bello, dama ta taɓa yin gurin, muna ga wataƙila za ta iya taunawa a haɗe tare da mu. To sai a senatorial, akwai Gombe Central ko kuma Gombe South, mun yi itifaki akan Honorable Jerry Joseph Damar. Gombe Central, mun yi itifaki akan DCP retired Ahmed Mohamed Deba. Gombe North, ba ɗan takara.
To ba wanda ya sai fam. Za ka ta bismillah. Ya ce shi mutumin kunɗa ne. To akwai Muhammadu Inuwa Yahaya, kila wa ƙara. To daga ƙarshe sai kujera ta gwamna. Mun yi itifaki akan Dr. Jamilu Isyaku Gwamna, takararmu na wannan majalisi na jam'iyya a wannan lokaci. To ina ga shine wannan shine kuma.